Wanda duk ke Raɗa, ai wannan abun ya shahe shi. Kuma wanda ke so na dole ya so wannan abun. Abin da ke dalilin sa so wannan abun, ni Bare Bari ne, shi ko hakimi ne. Kaga gidan shi can, nan ko gidansu ne, gidan Bare Bari ne, gidan uban shi ne, gidan kakan shi ne. Kuma wanda ke son muna ba shawara su ba shi goyon baya 100%. Duk wanda ke son mu, in bai so shi ba to bai yi wani abu ba. Ka san ba a rasa shedanci cikin al'amari. To wanda ke son mu, in bai so shi ba to bai mu adalci ba. Magana Raɗa ta samu hakimi, na fi kowa murna. Dan murnar da zan yi, ni Bare Bari na gada, kuma ni ita nake. Kuma shi yaro da aka ba mai hankali aka ba, kuma daidai da zamani, kuma abin da aka ba shi ɗaukaka ce da aka samu lokacin muna nan. Koko ni lokacin ina Bare Bari, garin ya samu ɗaukaka har ya kai ga hakimi. Kaga wani abu ne da za mu yi godiya ga ita masarautar Katsina da ta kalli wannan alaƙai da kuma zamani da ya zo, ta ɗaukaka wannan masarauta ta Raɗa daga magaji zuwa hakimi. Sai dai a sashe lokacin da aka yi ko yunwa kaza ko kwana ko gyallar ko wani abu. To ka horar da tsakani da Allah zai kai shekara 200 ko da wani abu. Inda bai kai 200 ba zai kai 198. Ka shi zuwa yanzu. Wannan shine ƙaho garin Raɗa, saboda garin Raɗa wani wuri ne wanda yake da daji a kudu haka. Kuma yana da daji arewa, yana da daji kudu. Shekarun da suka gabata kusan 100 ɗin, akwai lokacin mai Allah ya kanshi Sarkin Katsina Muhammadu Dikko. Idan ya tashi hutawa ta tahiya ko wurin halbi inda zai atisaye, to yakan taho Raɗa. Idan ya zo Raɗa, akwai wani gida na can yanzu ana ce mai wani gidan Alhaji Bagwari, gidan Alhaji Amadu, gidan Alhaji Amadu na Kwari. To nan yake sauka. Idan lokaci ya yi zai hau mota shiga wannan daji na dawan gwamna, ya yi halbi, ya yi farauta, ya yi abubuwan da suka kamata. Ko kwana 2 ko 3 haka dai, wai zai taho haka ko wani abu na shaƙatawa, ko kwana 3 weekends haka.
Daga Katsina.
Daga Katsina. Sannan Land Rover ce irin wadda ake wurna.
Mai wani.
Zai zo nan ya yi wannan, ya kwana 2, ya kwana 3. In aiki ya taso ta sa'a sai an zo nan an ce mai ya ana neman shi ya koma majalisa. To wannan zuwan da sarki ke a farauta a nan ya ƙara ma garin tasiri, ya ƙara sa garin ya cika, ya bunƙasa, ya ƙara suna. To shine muke ganin abin da ya kai shekara 100 da wani abu. To shi Raɗa wani gari ne na mutane manoma. In ka duba yan akwai marina, muna da marina, makiyaya da 'yan kasuwa. Da ake cewa Bare Bari ba wai title bane na tsaga gare su ba, haka bane. Title ne, amma ba wai abu bane. Amma mu garin mu manoma ne da makera da masu rini. Nan garin ake zuwa sai abubuwa na rini, a irin su baba ɗin nan, kaga abin nan bakin tafki da akwai. Saboda haka ya kaho shi ta 'yan kasuwa, ta manoma. Lokacin za a ta Sokoto sau alawayo babu shi nan, kuma ba da mota ba, da jiki ake zuwa. Kakanninmu suna zuwa sarin alawayo Sokoto, ai kwana kaza kan hanya, a taho da gishiri da alawayo da waye da kayan rini da sauransu.
Ranka, menene alaƙar shi wannan sarauta ta Bare Bari da kuma shi garin?
Shi garin, wato an taɓa yin wata unguwa ana ce mata Bare Bari, ana ce ma unguwa Bare Bari. To ƙarshe Bare Barin suka kau, sai sarauta ta faɗo wata Allah ban san yadda aka bar da aka mai da garin, sai aka sa mai title ɗin Bare Bari. Kamar yadda zaka tai Karofi, ai baka dalilin za a ce ma Karofi Gazobi, tunda mai garin Karofi ne. Kamar yadda zaka tai Kayin Soli, za a ce Gantarbi, kuma sunan sarautar garin kenan. To duk haka irin waɗannan abubuwa suka zo, wata sai ka rasa ma ina abin ya samu asali. Za ka ji sunan daban-daban a gidan sarauta.
To idan muka ɗauki shi gidan na Bare-bari, daga lokacin da sarautar Bare-barin take zuwa yanzu, an yi Bare-bari nawa kenan?
To, Bare-bari wanda zan iya ba da labari na, akwai biyu wanda ba cikin jinsin mu ba. Akwai wani Bare-bari Suleimanu da aka yi gidajen suna can. To bayan shi, gaskiya daga nan sanin tarihin da na sai Bare-bari Mijin Yawa. Shi wanda ka ga ɗan shi can sama mahaifinmu. Wanda shi mutumin Mudur ne. ‘Ya'yan sarkin Mudur ne. Lokacin yaƙi Sarkin Katsina Dikko ya gayyato shi, jarumi ne. Ya zo Katsina yana kama ma yaƙi tsakanin Sarkin Katsina da waɗannan mutanen wajen cikin ƙasar Nijar, 'yan Gobir ɗin nan. To ya zama yana kama mai wurin wannan yaƙi. To aka ya samu shigowa. To da aka gama yaƙi, shi Bare-bari Mijin Yawa, sai mai martaba Sarkin Katsina sai ya ce to ya zannar da shi nan gidan na nan ƙofa Durbi gidajen, ya zannar da shi Katsina. Da ya zannar da shi Katsina, saboda zowa Halbi da na ce ma Sarkin Katsina duk na yi nan. To da ya ga wannan zarantaka ta Mijin Yawa cikin hagen fama, da aka gama yaƙi aka samu zama lahiya, sai Allah ya kawo haɗuwar sarautar Raɗa daga hannun wa'ancan da na ce maka su Bare-bari Suleiman. Sai ya ce to ya bashi Raɗa ya koma can ya zanna. To shi Mijin Yawan nan ɗan kasuwa ne. Ya ce ya bashi Raɗa kuma ya bashi Amina ɗiyatai, wadda Amina ɗiyar tashi ita ta haihe wanda ya haihe mu. Da ya Sarkin Katsina Dikko ce. To sai ya haɗa mai, ya bashi tukwicin Raɗa, sai ya bashi ɗiyar shi Amina, wadda ake cewa Fulani, ana cewa Gwaggwan Raɗa kuma. To wannan ne dalilin da ya sa Mijin Yau ya dawo Raɗa, ya zanna wannan gidan da nake. Ya gudanar, ya ci gaba da harkar kasuwan shi tare da hidimomin shi da bai fasa ba, inda ya yi iyayenmu, ya yi 'ya'ya wa'anda zan iya hidima gwargwado, ya yi mahaifinmu Alhaji Umaru, ya yi Muhammadu na Iya, ya yi Alhaji Mai Kuɗi, ya yi Hajiya Boyi, ya to da su da sauransu dai ya haihi 'ya'ya. Ya Allah ya anshe shi, shi ke shine Bare Bare na farko a layinmu. Bayan ya rasu, akwai wani kanan shi da ya ɗauko da shi can, saboda shi harka kasuwa yake. Ya ɗauko kanan shi a Mudurin, kamar can inda yake maraya ne, ana ce mai Umaru. Sai kawo shi yana wakilci shi, yana kasuwanci shi, yana wakilci shi, yana kasuwanci. To da Allah ya mai rasuwa, shi Mijin Yawan, sai aka bashi kanan nashi da ke wakilci sarautar garin. Kuma again, kuma shari'a ta yarda ya auri matar wan shi, kuma aka aura mai matar wan shi, ita Amina ɗin, ita da Sarki Dikko. To shine kaga Bare Bare na ɗaya, sai shi wannan Umaru ya zama Bare Bare na biyu. To sai ya ci gaba da yana sarauta, yana auren da Sarki Dikko. Ga gidan ƙofar fuskar gidan sannan tana can inda ya zanna shi Bare Bare Umaru. To da Allah ya kawo lokacin shi, ya shekara 40 ko da 8 yana sarauta. To bayan ya rasu, sai aka kawo mahaifinmu, yana Dutsen Ma, wanda sana da mu can aka haife mu kenan, yana Village Scribe, abinda ake cewa Bukadi. Bayan ya shi wannan mai shekara 48 ya rasu, Bare Bare Umaru kanin Mijin Yawan, sai aka kawo mahaifinmu, sai aka mai sarauta Bare Bare. Shi kuma ya yi shekarun da zai yi, kusan ban iya riƙe shekarun yanzu, ko 40 ko bai kai 40 ba, 30 da wani abu. To sai Allah ya mai cikawa. To da ya rasu, sai aka kawo wannan wanda kake gani cikin gacin sama mai naɗi, wanda shi nake bi ma, Bare Bare Yahaya, aka ba shi sarauta Raɗa. Shi kuma ya yi Bare Bare ya shekara 28. To da Allah ya anshiran shi, ni ke bi mai, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Sai aka kawo ni, Allah ya kawo ni bisa wannan kujera, aka bani sarautar Bare Bare. Wannan shine takaitaccen tarihin da zan gaya ma ba tare da sauran labarai na ƙasa ba.
Masha Allah. To Ran kai daɗe, ga shi mai martaba Sarkin Katsina ya ɗaga ita wannan masarauta, ya ɗaga darajarta.
Insha Allah. Na'am.
An mata hakimi, wanda kuma sai cikin ikon Allah sai zama wani suna wanda Na ji a cikin tarihin ku ba kawo shi ba, ya zama cewa kamar ya shigo, wato na Gwagware. Ko menene alaƙar shi wancan sunan na sarauta na Gwagware da shi wannan gari?
To Gwagware ita bare bare ita aka sani. Gwagware ta zo daga baya saboda dalili, wasu dalilai da yawa, da dalilai na siyasa da hidimomi da haɗu tashi na shi mai girma gwamna da jimiri da ƙoƙari da yake da shi lokacin siyasa. Akwai lokacin da ya samu matsaloli na siyasa, aka a buga nan da shi, a buga nan da shi, a buga nan da shi. To waɗansu abubuwan da wanda ba sai an hidi ba ne a waɗannan abubuwan. To wannan ya sa Sarkin Katsina, mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Muhammadu Kabir Usman, ya ga dacewa akwai kujera ta Gwagware. Ita kuma Gwagware kujera ce ta wani mutum zarumi, wani mutum mai juriya, wani mutum mai ƙoƙari ko a hagen fama. To ba kowa ake ba ita ba, ba a ba sullu, ba a ba rago, ba a ba abu. To mai girma martaba Sarkin Katsina ya ga wannan ƙoƙari nashi, aka ga zai iya cike wannan gurbi na Gwagwaren Katsina wanda dama an taɓa yi, kuma mai ƙwazo ake ba, kuma namijin duniya ake ba. Wannan shine inda abin ya samu asali. Mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Muhammadu Kabir Usman ya naɗa Dikko Raɗɗa Gwagwaren Katsina a wannan matsayi, inda abin ya jawo ya jawo, yanzu har Allah ya kawo wannan abin da kake hidi cewa ɗaukaka, cewa an ɗaukaka Raɗɗa tasa, an yi upgrading ɗinta daga magaji zuwa hakimi. To kaga duk ya samo sanadi daga wannan ƙwazo da kuma fasaha irin tashi. Tunda kaga in za a bada sarauta, in an so ana iya cewa bare baren Katsina hakimin Raɗɗa, amma sai ya ƙyale, bai taɓa sarauta gidansu ba. Sai ya ƙirƙiro wani abu daga ajihun shi, sai ya hiddo, ya cire makan shi Gwagwaren, ya ba ɗan shi, kuma aka ba ɗan shi sarauta. Ina fata ka gane abin da nake nufi. Yawwa. To farko dai can ba magana Raɗɗa ta samu hakimi, na fi kowa murna. Don murnar da zan yi, ni bare bare na gada, kuma ni ita nake, kuma shi yaro da aka ba mai hankali aka ba, kuma daidai da zamani, kuma abin da aka ba shi ɗaukaka ce da aka samu lokacin muna nan. Koko ni lokacin ina bare bare, garin ya samu ɗaukaka har ya kai ga hakimi. Kaga wani abu ne da za mu yi godiya ga ita masarautar Katsina da ta kalli wannan alaƙai da kuma zamani da ya zo, ta ɗaukaka wannan masarauta ta Raɗɗa daga magaji zuwa hakimi. Kaga inda sunan shi Dukkan ya shigo har aka sa mai Dukkan, ai saboda wancan Dukkan ba Dukkan kasuwa bane, eh, ba Dukkan tasha bane, ba na kasuwa bane. Saboda wancan Dukkan aka samu wannan Gwagwaren, aka sa mai Dukkan, ba wannan ƙaramin ba, a'a, mahaihin shi ai shine aka sa ma Dukko. To kaga shi Dukkan ya samu asali wurin wancan Dukkan na can gidan Dukkan. To wannan shine saboda kaga ya ɗauki sarautar Gwagwaren ya makala, aka mai da ita hakimin Raɗɗa, Gwagwaren Katsina hakimin Raɗɗa. Kaga bai taɓa sarauta gidansu ba, ya ƙirƙiri wani abu nashi da kanshi da basirar shi wanda kuma ya dace da zamanin. Ganin an bashin, ba an bashi bane, an bamu ne. Ko ni matsayina na ni ne uban shi nake zara nan, an bani ne saboda mun tabbatar da zai shawara da mu, mun san tabbatar da mai hankali ne, mun tabbatar da mai tarbiyya ne, mun san zai yi abin da ya kamata inda yake iyawa, inda ya zo inda bai iya zai iya cewa mu wuri kaza ya za a yi, za mu ce mai kaza za a yi, kaza za a yi. Wanda duk ke Raɗɗa, ai wannan abin ya shahe shi, kuma wanda ke so na dole ya so wannan abin. Abin da ke dalilin sa so wannan abin, ni bare bare ne, shi ko hakimi ne. Kaga gidan shi can, nan ko gidansu ne, gidan bare bare ne, gidan uban shi ne, gidan kakan shi ne. Kuma wanda ke son muna ba shawara su ba shi goyon baya 100%. Duk wanda ke son mu, in bai so shi ba to bai yi wani abu ba. Ka san ba a rasa shedanci cikin al'amari. To wanda ke son mu, in bai so shi ba to bai mu adalci ba, saboda ai mu ne can kuma mu ne nan ɗin. Kuma muna ƙoƙari mu ga abin da muke yin iyawa, inda muka ga za a saki layi, ko a waya muka ce mai ba kaza za a ba, nan kaza za a yi. Wata sa'an ma zai bugo ya ce, "Baba, ya za a yi wuri kaza?" Ko ya ce mana, "Baba, ika ai kaza." Har lokacin da za sannan zai kware. Sannan mu kuma yana tahowa mu muna tahiya, yana tahowa, tunda ai mu inda muka gada ga sunan hotunan su ne. Yana tahowa muna tahiya, yana tahowa muna tahiya. To har wata rana za ka ga ya kware, tunda ba ma mai fata ya tsagana nan Kamar yadda muke yayi wa'annan abubuwan. Tunda yaro ne mai neman ilimi, mun so mu ji shi wani babban ofis, ko mu ji shi ya zama shi ma to ya zama wani ɗan shakogaggen ɗan siyasa, ko tsohon wata babbar kujera Abuja, ko wani wuri inda Allah ya zaɓa mai. Kaga sarauta ai kaga title sarauta ce kawai aka mashi, ba za mu so ya zanna nan bai jibge kamar mu cin go yana cin goro yana fesar da miyau.
Allah shi ƙara lafiya.
Misali ne.
Allah shi ƙara
To muna mai fatan alheri, kuma muna kira ga dukkan masoyanmu da su ba shi goyon baya. Wannan abun ɗaya ne, in ka shigo ciki ka ce za ka yi wani abu, to ka shigo cikin abin da bai shahe ka ba, baka da alaka da shi. Saboda haka duk wanda zai zo wurina an bai zo ya murna ba, to bai zo ya mana jaje, tunda ba asara ne ba, ba kuma rashi ne ba. Ƙaruwa na samu, na haihi hakimi, kuma ina takama da ƙane gwamna. Lokaci na aka samu gwamna, lokaci na aka samu hakimi. To duk wanda zai zo, in ya zo in bai man murna ba, to bai mu kan shi adalci ba. In ma ya wuce maka da razan taka mai burki, saboda ya yi shiga uku a cikin, ya shiga cikin hidimar gida da ba tashi ba. To kuma ko ina sai an samu wannan shedancin har cikin gida. Saboda haka wannan abun murna ne, abun farin ciki ne. Muna fata wannan taron da za a fara shi da mu za a yi shi in Allah ya sa muna raye. Idan kuma ko mun mutu dai mun san za a yi. To muna fata Allah ya sa a yi shi lahiya, Allah ya sa a tashi lahiya. Shi da aka ba mutane, Allah ya ba shi wani ɗauka. Saboda haka wannan abu na gidan bare bare ne, gidan gwagware, gwagware daga gidan bare bare ya hita. Saboda haka kuma hakimin gwagware kuma daga gidan bare bare ya hita. Saboda haka alhamdulillah, muna fata alheri tare da fatan wannan taro Allah ya sa a yi shi lahiya, kuma Allah ya sa a tashi lahiya. Muna godiya ga dukkanin waɗanda suka ba da goyon baya da ciki taɓa na ɓoye da hili da waɗanda za su zo. Muna shirye-shiryen yadda za a yi kowa ya zo lahiya kuma ya tashi lahiya. Kuma muna fata Allah ya ba ƙasar lahiya da zama lahiya. Su shugabanni, musamman shi mai girma gwamna, muna mai addu'a inda baya iyawa Allah ya iya mai, Allah ya shige mai gaba ga abubuwa da ke gaban shi, musamman na siyasa. Shi ba ta wannan yake ba, ta harkar siyasa yake, sarrafa jiha yake, ba wannan dan gurbin ba. To mu ko wannan dan gurbin mu shi muke takama, shi ko yanzu jiha yake takama da ita, Najeriya ma yake tunkara. Muna mai fata alheri, muna fata zaman lahiya. Allah ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya ba mu ingantattar damana. Muna godiya ga gwamnatin da ke kula da talaka su kawo taki kafin shuka, shine adalci ga talaka, saboda mu nan manoma ne. To muna godiya, muna mai fata alheri, Allah ya ba da zaman lahiya.
Masha.